Da aka je gidan Malam Amada, aka ɗauke shi, aka sa shi a saman mashin, aka kai shi wani wuri daban, aka kashe shi, aka bar shi ba tare da yayi wa kowa laifin komai ba. Face dai wa'azi da yake yi, yana gaya musu su dinga yin adalci a cikin ayyukansu. Wani daga cikinsu ya gaya masa cewa irin wannan wa'azin da yake yi ba sa son shi, ya daina. Shi kuma ya ce a'a, wa'azi aikin annabawa ne, dole ne malamai su ci gaba da inda annabawa suka tsaya, don haka shi ba zai daina yin wa'azi ba, ya gaya ma mutane abin da ba na ƙwarai ba su bari. Yankan rago. Shaidu na bincike kwakwaf duk sun tabbatar da waɗannan abubuwan da nake gaya muku.
Tun bayan bayyanar labarin kisan gilla da wasu ɓata gari suka yi ma shahararren malamin addinin Musulunci a jihar Zamfara, wato Malam Abubakar Hassan Mada, kusan hankalin al'ummar musulmi a jihar Zamfara da ma Najeriya yake tashe, musamman ganin irin kisan gillan da waɗannan ɓata gari sun kai masa, wanda a kullum tambayar al'umma ita ce, shin wannan bawan Allah wanda ya suna wajen koyar da addinin Musulunci da ɗora al'umma akan tafarki na gari, shin me yasa za a yi mai kisan gilla? Shin yana da sa hannu ne da ayyukan baɗala ko kuma ayyukan tada zaune tsaye? Tambayar da an kasa samun ansa ta kenan, wanda haka zalika idanu kusan sun karkata da kunnuwa akan matsayin da jami'an tsaro sun ka kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi da cewa su ne suka yi wannan aika-aikar, wanda a yau rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta tara shugabannin ƙungiyar Izala ta jihar Zamfara domin bayyana masu da ma al'ummar duniya waɗanda ake zargi da sa hannu wajen yi ma wannan malamin addinin Musulunci wannan aika-aikar. A lokacin da yake bayani ga manema labarai da kuma malaman addinin Musulunci da ke a jihar Zamfara, kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya bayyana cewa waɗannan wanda aka kama an gano cewa suna da tsamani tsakaninsu da malam akan ƙoƙarin da yake a kullum na koyar da mutane addinin Musulunci tare da kira da a daina aikata ba daidai ba da baɗala a cikin al'umma. Ga dai cikakkiyar zantawar da kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya yi da manema labarai da kuma waɗannan shugabanni na ƙungiyar Izala a jihar Zamfara.
Taron 'yan jarida ne da malaman Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna domin mu tabbatar musu da abin da muke yi tun lokacin da aka je gidan Malam Amada, aka ɗauke shi, aka sa shi a saman mashin, aka kai shi wani wuri daban, aka kashe shi, aka bar shi ba tare da yayi wa kowa laifin komai ba. Face dai wa'azi da yake yi, yana gaya musu su dinga yin adalci a cikin ayyukansu. Wani daga cikinsu ya gaya masa cewa irin wannan wa'azin da yake yi ba sa son shi, ya daina. Shi kuma ya ce a'a, wa'azi aikin annabawa ne, dole ne malamai su ci gaba da inda annabawa suka tsaya, don haka shi ba zai daina yin wa'azi ba, ya gaya ma mutane abin da ba na ƙwarai ba su bari. To tun a wancan lokaci, shekara kusan 3 da suka wuce, wannan bawan Allah ya je samu malam, ya gaya masa cewa ya daina. Malam ce ba zai daina ba. Suka ce to sai sun yi maganinsa. Akwai ɗaya daga cikin ɗayan gidan malam ya je samu malam, ya ce ma malam don Allah ya hankuri ya basu su yi maganin wani yake takura masa koyaushe. Malam ya ce a'a, shi mai wa'azi ne, an san masu wa'azi da haƙuri, don haka kar wanda ya sami shi hannu ko ya ce zai ce ya yi faɗa da su, a bar su da Allah. A ƙarshe dai shi wannan yaron da yake wannan magana, su ne suka je suka tara yara masu.
Suka yi mishi yankan rago. Shaidu na bincike kwakwaf duk sun tabbatar da waɗannan abubuwan da nake gaya muku. Don haka ku kwantar da hankali, insha Allahu Rabi. Dalilin da zai sa ba za mu tafi kotu gobe ba, saboda gobe hutu ne, Litinin ma hutu ce, amma ranar Talata ku zo nan da ku da lauyoyinku da duk wani wanda yake son ya je kotu ya ga abin da zai faru, to ya zo, saboda mu bi wannan case ɗin a kotu mu ga yadda za ta kaya. Police sun yi nasu, kuma kamar yadda na tabbatar muku da cewa case file ɗin mu buɗe yake, akwai sauran mutum uku da suka gudu. To insha Allahu Rabi, ko bayan mun kai waɗannan kotu, za mu ci gaba da neman su. Ba za mu daina wannan abun ba sai mun kama su, mun kai su kotu, an yi musu hukuncin da ya dace da su. To kuma a ƙungiya, a lokacin za mu je kotu, ya kamata ku bi mu mu je mu ci gaba da bibiyan wannan abun har mu ga inda zai kaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka muna yaba ma rundunar 'yan sanda ƙwarai bisa ga hoɓɓasa ɗin da suka yi na kamo waɗannan mutane. Abin da a fatanmu, a yi bincike na ƙwaƙwaf har a gane kowa a cikin wannan ta'asa don a hukunta shi. Insha Allahu muna biye da wannan kadi, kana ganin da yawan ko to har ƙarshen al'amari, har mutanen local government na musu ƙari, muna biye da wannan case. To mabiya, abin da muke sa su ƙara haƙuri. Al'amura suna taya, kuma 'yan sanda bisa gaskiya suna ba mu haɗin kai. To masha Allah. Sunana Aliyu na Allah Zurmi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.